Yanzu na zo in ma program akan abin da zai rage kitse a jikinka, wato bad cholesterol. Akwai good cholesterol, akwai bad cholesterol, akwai cholesterolemia.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa zai ce, a ana maganar kayan marmari kuma sai a ɗauko rawayar tattasai. In aka ce rawayar tattasai, wato fulful asfar alhalawi, fulful asfar alhalawi, wato yalan tattasai mai zaƙi. Wannan fa tattasai ne na gaske, kakka ce wai roba ce. A'a, ba roba ba ce, kawai guri ya ji ni'imarsa. To yau ina so ka sha bayanin kai ku ina za ka samu wannan tattasan yalo. Wato ɗan uwa, na tausaya wa mata, na tausaya wa maza, na tausaya wa dattijai, na tausaya wa tsofaffi. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Dalilin da ya sa shine za ka ga mutum kullum training, kullum training, shine gudu saboda ƙiba ya zo, tumbi ya zo. To wai shin wannan tumbin me yake kawo shi ne? Wannan kitsen a jiki mai yake kawo shi ne? Ni ina zato dai cin daɗi ne irin na mutane. To yanzu na zo in ma program akan abin da zai rage kitse a jikinka, wato bad cholesterol. Akwai good cholesterol, akwai bad cholesterol, akwai cholesterolemia. Kyakkyawan maiƙon cikin jini, mummunan maiƙon cikin jini, rashin maiƙo a cikin jini gaba ɗaya shine cholesterolemia. To shi wannan abin da ake nufi da maiƙo, wato lipid, ina nufin fat. Allah Subhanahu wa ta'ala da ya samar da hanta wadda ake kira kibda ko a ce kabid, wadda Bature ikirawo ta da liver, sai ya kaddara mata wani aiki na a haɗa jini a cikinta. To Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin hanta sai ya ajiye wata halitta da ake kiranta ƙiɗiratin duhuni, wato halittar da take narkar da maiƙo a cikin jini. Kuma ita wannan ƙiɗiratin duhunin tana fara narkar da maiƙo ne a cikin hanta. Saboda me? Saboda kada maiƙo ya zauna a cikin hanta a samu fatty liver. Fatty liver. In aka samu fatty liver, ta haka ake iya samun mafi yawan nau'o'in cututtuka na ciwon hanta. To fat droplet ɗin nan da Allah ya ajiye ta a cikin hanta, to ga ta a cikin wato yalan tattasai, wato fulful asfar, cike yake da ita sintsir da ƙwayar halitta, cells ɗin da yake narka maiƙo mummuna a cikin jikin ɗan adam. Number one, two, akwai abin da ake kira adrenocorticotrophic hormones. Aka ce adrenocorticotrophic hormone, to wani ruwa ne a cikin ƙwaƙwalwa. Bature ma da ya ɗauko ruwan caye anticholesterol, adrenocorticotrophic. Bari ku ji kaɗan daga cikin aikin shi adrenocorticotrophic. Lokacin da mutum ya sha sanyi, ya kwanta a AC, motarsa AC, sai jininsa Ya zama ya daskare da maikon cikinsa. To daga nan sai a dinga samun saƙaƙƙen maiko a jikin fat ɗinsa. To an samu bad cholesterol. Wannan saƙaƙƙen maiko ɗin idan ya kama tissues, muscles da sauran duk wasu gaɓoɓi da layers ya kama su, to sai ya shiga cikin hanyoyin magudanar jini da ake kira blood stream, sai ya dinga takaita hanyoyin gudun jinin saboda ina cushewa. To an samu overfat a cikin jikin ɗan adam. To ana buƙatar idan aka samu overfat a cikin jikin ɗan adam, to a samu over adrenocorticotrophic a jikinka, wato yawan sinadarin da zai dinga fitowa daga ƙwaƙwalwa ina zuwa ina narka maiko da majina ina zagwanyar da shi. Number one. Haka Allah ya ajiye jakar ɗaci a jikin hanta da ake kiranta gallbladder. Tana ƙunshe da wani ruwa da ake kiransa bile. Wannan bile ɗin shine ruwan ɗaci. To wannan ruwan ɗacin shi kansa abin da ake kiransa anti-cholesterol. Kaga kenan abubuwa guda uku a cikin ƙwaƙwalwa, an ajiye anti-cholesterol guda ɗaya, shine ɗaya daga cikin a azamul hormonati fi jismul insan, wato major human hormones, sinadaran ruwayen da mutum ba zai rayu ba sai da su. Ubangiji ya ce waje alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya sanya ruwa ya zama rayuwa ga dukkan komai. To gangan jikinka ba za ta rayu ba sai da ruwan narka maiko. In ba haka ba, mutum immediately zai iya bugawa ya mutu ma, saboda in maiko ya yawa a jikin ɗan adam zai samu overheating, ƙarfin darajar zafi a jikinsa. To da anti-cholesterol ɗin can na ƙwaƙwalwa, da anti-cholesterol ɗin nan da yake cikin gallbladder, ruwan ɗaci, da fatty droplet ɗin nan, duk Allah ya zuba su a nan cikin wato koren tattasai. Gashi, karkace na roba ne, tattasai ne sosai. Bari ma in buɗa maka shi ka gani. Karkace za a ɗauki tattasai na roba a yi bayaninsa. Gashi, ka gani ko? Ka gani don ka gane. Yawwa, to miya ake da shi, yaji gare shi, yajinsa kuma mai zaƙi, kuma ana iya cinsa haka. Ga hanya ci, ya gaji kamar kana cin wani abu ne. Yayin da ka ci shi kai tsaye, yana shiga immediately, 'yan mintuna zai fara narka maka mummunan maiko. In ka zuba shi a miya, in ka ci, zai narka maka mummunan maiko. In ka yanka shi akan salad, in ka ci, zai narka maka mummunan maiko. To dan uwa, duk mai so ya rage kiba ya dinga sa wannan ɗanye, ina blending ɗinsa take da take tare da ɗanyar citta, sai ya kawo ruwan ɗumi ya zuba. Sai wani ya ce, "Kash, gashi kuma ni ina da ulcer, ya zan yi?" To ɗan uwa, ka manta in akwai external ulcer, ina nufin gyambo na kan fata, ka ji ciwo, ka yanke, ka yi ɓau, da zarar an zo za a sa hydrogen a wanke, ya kake ji? Zafi. Sai a zo a zuba iodine a kan wannan ulcer taka ta waje. Da an sa wannan iodine, za ka ji bala'i bala'in zafi, amma ƙarshe sai ciwo ya bushe. To su ma wannan hydrogen ne da iodine. Idan kana da ƙuraje a cikin ciki, ko da na kansa ne, idan kana da ulcer, to ƙone ulcer yake, saboda antibacterials ne, antifungics ne, antiprotozoals ne. To ka ce wai kayan gwari, kayan daɗi, kayan marmari, kayan ni'ima, kayan arziki. Ku ji abin da nake faɗa. Wallahi yanzu gashi cinsa nake yi, ni ta yajin ma ban ji ko guda ɗaya ba. Gashi sai daɗi kawai. Kuma sannan idan har ka zo kana amfani da wannan shi kaɗai, za ka kana raguwa, kana raguwa, kana slimming, kana raguwa, kana raguwa, sai ga ƙibarka ta kauce. Don haka ku manoma, wajibi ne ku samu nahiyarmu ku dinga noma musu wannan tattasan.
Don Allah, don girman zatin Allah. Saboda da yawa za ka ga mutum ya yi gudu, wai ya yi kiba, yana gudu, yana gudu. Da wani gaji in ka yi wannan gudun a guje, in ka yi wannan gudun da ka dawo ka yi wanka, ka zo ka ci abinci mai maiko, ka fitar da 60%, 60%. To in ka tashi kuma a wannan abincin da zaka ci, to zaka ci 80% ko ka ci 90%. Dole idan ka ci abinci sai ya mayan maka da riɓin wannan. Don haka wannan gudun ba shine mafita ba. Ka tsara wa kanka abinci don ka zauna lafiya. In mai yayi yawa a ƙwaƙwalwa, yana kawo toshewar basira, don ina naɗe kai taruwar maiko a gura a cikin gaɓoɓi. Duk inda irin bad minerals ɗin nan, su calcium, potassium, suka narka suka huce za su tafi, sai majina ta ɗebo su, sai maiko ya ɗebo su, sai su dunkule, sai a samu stone. Ba ainihin tsakuwar bane, a ce gallstone, a ce pancreas stones, a ce kidney stones, a ce liver stones, duk wani inda a ce bladder stones, dukkaninsu gaba ɗaya maiko ne da majina ike tare tsofaffin gishirin ma'adanai, sai ya dunkule, sai a ce ga wata tsakuwa a guri kaza. Har ma a ce akwai calyceal stone, akwai renal pelvic stone, akwai upper ureteral stone, su ne gallstones. Don haka ga magani anti-cholesterol, ga magani anti-cholesterol wanda zai gyara jikinka. Dan uwa, ka gode wa Allah da wannan ni'ima. Haza min fararullah, nemo shi a duk nahiyar da yake. Nura Salihu Adam da ya fito da wato ɗan itaciyar fulful ahdar alhalawi, wato koren tattasai mai zaƙi.